سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا، تحية أهل الجنان الرضا.
اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawansa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, lokacin da muke haɗuwa domin tunasar da junanmu game da abin da ya shafi addinin Musulunci a cikin wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zariyan jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma kamar kullum gashi Allah Ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Mun da aka sani, muna karatu ne cikin falihadhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna aw yusibuhum azabun alim. Wannan aya ce cikin Qur'ani, cikin Suratul Nur, shine sunan littafin. Faɗin Allah Ta'ala, waɗanda suke saba ma umarnin manzon Allah su ji tsoro kar fitina ya same su ko azaba mai raɗaɗi, na Fauzan al-Fauzan. To kamar yadda aka sani, karatunmu ya tsaya inda malam ke ta sharhin ayan, ya ɗauko ta daga farko. Mun kawo daidai gaban an tusibuhum fitina, wanda suke saba ma umarnin manzon Allah, to fa su ji tsoro fa kar fitina ya same su. Mala ya ce abinda ake nufi da fitina shine uquba daga Allah Maɗaukakin Sarki akan saba ma umarnin manzon Allah. Ma'ana, in dai akwai saba ma umarnin manzon Allah, to al'umma ba za su zauna lafiya ba. Matuƙar akwai saba ma umarnin manzon Allah, buƙatan al'umma ba za ta biya ba. Matuƙar akwai saba ma umarnin manzon Allah, to al'umma ba za ta kai ga gaci ba. To nan muka tsaya, to za mu ɗora a yau Alhamis, ƙirgan watan Musulunci 18 ga watan Rajab, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1444. Mala ya ce wal fitnatu kama ƙala Imam Ahmad rahimahullahu. Fitinan da ake magana, to ga ma'anansa kamar yadda Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, ya faɗa. Ya ce a tadari mal fitina, ka san abin da ake nufi da fitina kuwa? Wanda idan mutum ya saba ma manzan Allah zai same shi. Ya ce to alfitnatu ashirk, fitinan da ake magana ita ce shirka. Domin duk mutumin da ya fara saba ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka dinga bi, ka dinga bi, za a wayi gari za ka ga ya bar Allah, ba bautan Allah yake yi ba. Domin sila gada na bautan Allah cikin rukunin imani da Allah, to akwai imani da manzan Allah, shine gada. Domin ba yanda za a yi ka bautata ma Allah to sai ta wasiɗi, sai ka bi ta sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine mala yake magana, yace ita ce shirka. Domin da zaran mutum ya fara saba ma manzan Allah, to zai wayi gari ya zama mushriki. La'allahu idza radda ba'd qawlihi, yace domin yanda abun yake, idan ya koma yana raddi, yana ainihin raddin magana manzan Allah, ai ba za qawali Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai sashin maganganun manzan Allah yana musu raddi. Ba wani abu ne ba raddi, shine manzan Allah ya ce fari, ka ce baki, ya ce baki, kai kuma ka ce mene? Fari ne. Ya yadda abin ka ɗauka.
Gila mun gane, ya ɗauka kai kai da wannan abun, to an samu matsala kuwa. Shikenan ka yi ma manzan Allah raddi. Mala ya ce to an ya ƙafi kalbi shay'un min zai. To abin da zai faru shine wani karkata zai fada cikin zuciyarsa. Za a samu wani abu na karkata na imani. Rukunin imani kamar yadda na faɗa, an tuminu billahi wa mala'ikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tuminu bi qadari khairihi wa sharrihi. To da zaran al'umma sun koma saba ma manzan Allah, to wani nau'i na karkatan zuci zai shige su. To kuma da zaran zuciya ta karkace, to komai sai ya karkace, komai sai ya karkace. To kuma da zaran an samu wannan, to duk abin da aka je nema, wallahi ba za a same shi bi kulliya ba, kata ba za ta biya ba. Duk rayuwar nan da kake gani bai wuce wannan ba, bai wuce wannan ba. Wanda za a ga ba a shayi a yi ma rashin mutunci, manzan Allah ne, manzan Allah ne. Shi ne kowa yake jin zai iya keta shi ba tare da an ce mishi lima wa kai ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Amma duk wani mutum, duk wani mai alfarma, alfarman shi tana nan. Duk wani mai kaya, kayan shi yana nan. Duk wani mai tsari, tsarin shi yana nan a doron ƙasa, ba a taɓa mashi, ana jin tsoron a taɓa. Amma na manzan Allah ne tuwanta shi. To ku ba yanda za a yi Allah ya ƙyale mu. Azaba haka za ta dinga zuwa daga wannan sai wannan. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Haka Allah ya faɗa. Shi Allah bai kasance ba zai rinka yin ma mutane azaba, Allah bai tsara ma kanshi haka ba. Wa anta fihim, matukan kai kana cikin su, matuƙar al'umma suna riƙe da sunnan manzon Allah, Allah ya ce bai tsara ya musu azaba ba. Wa ma kana lahu mu'adhibahu, Allah bai kasance zai musu azaba ba, wa hum yastaghfiruna, alhali suna roƙon gafara. Yanzu duka biyun ne, kowa ya auna ya gani. Ka zo batun sunnan manzan Allah, tunda yau manzan Allah ba shiraye, ka dinga daga kowa. Da mu ahalin sunna da 'yan bid'a a wani yanayi duk ɗaya ne. Wani ne za a ga iri ɗaya muke, inda muka zo muka bambanta masallaci, ko ba haka ba? Wani lokaci duk wasu sun koma gidan jiya, duk an koma gidan jiya zuwa auratayya. Ka ɗauko nasu, ka ɗauko namu. Mu muka karanta auren da ya fi albarka, wanda ya fi sauƙi. To da jidali a nasu, da jidali a namu. Haka ne ko ba haka ne ba? Can ka ce ai akwai gaisuwan uwa da uba, akwai asin da asin. Haka ne ko ba haka ne ba? Akwai kayan aure, ko ba haka ba? Akwai kaza, akwai kaza. Wallahi sai ka zo shi ma a nan sai ga an ƙi cin biri ne an ci dila, ko ba haka ba? Can duk da ya gama shimfiɗa wajen abubuwa, sai ya ce maka sadaki 20,000 ko 10 ko 15. Haka ne? Haka ne ko ba haka ne ba? Shi kuma na da ya tsince asin da asin, ya tsince uwa da uba, ya tsince dukiyan aure, sai ya ce maka 250,000 ko 200,000. To ka zo ka auna ka gani ma, sai ga sauƙin da manzan Allah ya faɗa da yake nan, to ba shi, shi ma a can babu, an zama ɗaya. Ko ba haka ba ne ba?
To ka ɗauka, ka duba, kai ta aunawa. Manzo Allah ya faɗa. Shi sa yaran gayi nan sun tarun mana, saboda kowa bai dai wahala ba, wai abin da yake so bai ɗauki auren a ibada ba, abin da ya ɗauke shi ya ɗauka a wata hidima ne, kuma wani ba zai ma wani ba, wani ba zai ma wani ba. Da sadake ake yi, za a ɗauka ne kawai a jefa. Sai ka je ɗaura aure kawai ka ji maroƙa na Allah ya kashe ya baka, warware hannunka babu sauran dambe. Ba ba haka ba, an baka asabe baka taɓa ganinta ba, ranan ka ganta, ranan ma ka ji sunanta. Kuma a haka nan da nan za a samu taimakon Allah. Kaga daga safe zuwa yamma za a dubi wani ɗaki a gida nan da nan a gyara shi. Kaga nan da nan wannan turmin zani, wannan ya kawo kaza, wannan nan da nan sai a haɗa kayan auren. Zuwa yammaci an yi bikin kuma asiri ya rufu. Haka ne ko ba haka ne ba? Amma yanzu ba wannan ba. Uba yana ganin yanzu wani wahala ne, shi ba zai wahala ba. Uwa na gani ta wahala ne, ita ba za ta wahala ba. Dangi duka sai a ɗauko sai a lafta, a lafta ma miji. Ko ba haka ba? Mutum zai aure, da zaran an ce maka satin biki ya shiga, wallahi za ka sha irin yayi irin amai da gudawan nan ne. Duk ya tsure ya zube. Kila mun gane. Ya firgice, ya lalace, ya yi rankwalelan kai inda ka san jinjirin jaki. To kaga a nan kenan ka zo taron suna, ba su na maza, mu kuma mun ɗauki na mata. To gumma ma nasu awa ɗaya za a yi a watsi. Haka ne ko ba haka ne? Amma wasu kuma mu mun yanke ma ainihin guntun ne cibi. Mata ka za zo su haɗu. Kun gane wannan? To kai tabi ka gani. In ka zo sulukiyan mu haka, ka zo kalla nawa ne suke ɗaga lawando, nawa suke takewa. Ka zo kalla haɓoɓuwan mu, nawa ne suke da gemu, nawa ne ba su da shi. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Ana gudun na manzan Allah. To wannan duka yana daga cin abin da wallahi mala yake magana a kai. Yace idza radda ba'da qawlihi, idan koma ana raddin sashin maganarsa, ai ba'd qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ai sashin maganar manzon Allah, an ya kafi qalbi shay'un min az-zay. Yace wani abu na karkata cikin zuciya to zai auka kuwa. Fa yuhlik, sai a samu tiya halaka. Sai al'umma su koma suna rayuwa ƙarƙashin halaka, halakakku ne, amma ba sani ba. Kun gane wannan? Yace wa yaqulu Imam Ahmad rahimahullah, Imam Ahmad dai ya sake faɗi, Allah ya masa rahama, ajabtu min qaumin araful isnad, ya ce ina mamakin ga mutanen da suka san isnadi, wa sihhatihi, da kuma ingancinsa. Hadasni fulan an fulan an fulan an fulan. Wannan addini ne, al-isnad min ad-din, isnadi na cikin addini. Walau lal isnad, ba din isnadi ba. Kun gane wannan? Ba din isnadi ba, mutum ya zo ya faɗi kaza, sai a ce to ina ya ciro? Kun gane wannan? Laƙala sha'a ma sha'a, to da shi kenan kowa zai faɗi abin da ya ga dama ne. To sai ya zama in ka zo ka faɗa, sai a ji ina ka ciro ta, domin addini ne tauƙifiya ne, an riga an gama. Sai dai mu ji ta ina ya gangaro, za mu karɓa ko ba za mu karɓa ba. Kun gano wannan? Ya ce to ina mamakin mutane da suka san isnadi da ingancinsa, amma ya zabu na ila ra'ayi Sufiyan, suna tafiya zuwa ga ra'ayin Sufiyan. A ce musu ƙala Rasulullahi, su ce ƙala Sufiyan. Ya'ani Sufiyan Thauri, abin da yake nufi shine Sufiyan Thauri. Kun gano wannan da kyau ko? Imamun jalil, Mala ya ce shugaba ne mai girma, alfaƙi, sannan kuma faƙihi, alimul, sannan kuma malami, kibrun, sannan kuma katafari, ma'ana shaƙundum ne, ya sha ya ƙoshi. Al-ma'rufu fil islam, sananne ne a gidan musulunci. Yadhhabuna ila ra'ayi, in aka ce musu manzan Allah ya ce, sai su ce ra'ayin, bari mu je ra'ayin Sufyan, ai ila ijtihadihi, sai su bar doran nasi sai su je zuwa ga ijtihadin Sufyan, wa fatawahu, da fatawansa, wa yatarakuna al-amal bil hadith alladhi arafu isnadihi, sai su rinka barin aiki da hadisin da sun san isnadinsa, sun san ya inganta, wa arafu sahatihi, sun san ingancinsa. Kun gane wannan da kyau ko? Sai siyar. Fa idza kana man ahadha bi ra'ayi Sufyan, ya ce idan ya zamo cewa wanda ya riko da ra'ayin Sufyan, imamul jalil, shugaba wanda yake mai girma, wa fatawahu, da fatawansa, wa shahadihi, da ƙoƙarinsa, wa taraka hadisi, ya bar hadisi, ma'aridu li hadha alwa'id, amma tare da haka mu'aridu li hadha alwa'id, wannan uquba ya gangaro zuwa gare shi. Fa kaifa bi man ittaba hawahu? To ina ga wanda ya bi son zuciyarsa? In wanda ya bi ra'ayin mutumin kirki ya bar nassi, fitina ya same shi, ina ga wanda ya koma son zuciyarsa kawai ke bi? Kila mun gane, domin da mutum ya koma bin son zuciya ya zama dabba. Afamanitta hadha ilahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi wa akhtama ala sam'ihi wa absarihi waj'ala ala absarihi gishawan. Allah ya ce fa man yahdihi min ba'dillah. Ko kuma ba wannan ba, ko ma na Furqan, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu afa anta takuna alaihi wakila am tahsabuhum yasma'una aw am tahsabuhum yasma'una aw yaqiluna ulaika kal an'am bal hum adall. Allah ya ce afara'aita man ittakhadha ilahu hawa, ba ni labarin ga wanda ya mai da san zuciyarsa Allahnsa, wa adallahu Allahu ala ilmi, sai koma, ko kuma afa anta takuna alaihi wakila, kai ne zaka tsaya ma irin waɗannan wanda ya koma kawai mai zuciyarsa yake so shi zai yi. Am tahsabahum, Allah ya ce ko kana zantar su, su ɗin nan masu bin san zuciya, yasma'una aw yaqiluna, suna ji ne ko suna da fahimta? Allah ya ce to bari ka ji, ulaika kal an'am, wa'annan kaman dabbobi ne na gida. Kun gane wannan da kyau ko? Kaman dabbobi ne. Da zarar mutum ya koma bin son zuciyarsa, to ya tashi a bil adama, ya zama dabba. Kun gane wannan da kyau ko? Shi sa malai ce to ina ga in dai mutumin da zai bar nassi ya koma ra'ayin ainihin Sufyan, wanda yake shugaba ne mai girma, da fatawansa da ijtihadinsa, ya bar hadisi, amma tare da haka fitina ta same shi. Fa kaifa biman ittaba hawahu? To yaya wanda ya bi son zuciyarsa? Min babu aula. Kun gane? Wa kaifa biman ahadha ara'i ko ara'il qawanin alwada'iyya alkafiriyya? Yace to yaya kuma wanda ya koma yana bin qawanin alwada'iyya, dokokin ƙasa kawai, constitution da ita yake rayuwa, alkafiriya, wanda take kafirar tsari ne, wasu ne kawai suka ci suka ƙoshi suka tsara ta. Yasa zai kaji an ce sakin layi na kaza, wanda fa galibi akan ta muke rayuwa. Ita kuma in ka dinga biyo ta, kana daga ta, kana daga ta, sai ka ga ta zama wani yanayi. In aka yi je maka alheri guda ɗaya wanda ya daidai da tsarin Allah, sai an zubo maka tsari 10 wanda shi kuma ya karkace ma tsarin Allah. To a kanta muke rayuwa. Kun gane wannan? Saboda kai ita zaka ringa ganin tana, zaka ga ita Kana sauka daga shoulder, ko ba haka ba? Kaga yanzu ita ka yi addinin da kaga dama, ko zagin Allah za ka yi, ta baka dama. Shi kuma musulunci fa, umirta an uqatilan nas hatta yaqulu la ilaha illallah. An umarce da in yaƙi mutane har sai sun ce ba mauta da gaskiya sai Allah. To kaga su, kaga nan sun ci karo, ta ci karo. Shi tsarin Allah, ko dai kai musulunci ko a yaƙe ka. Baka yadda ba, to ka zama kafirin amana. Ilimin gane. Amma kana nan a harbi, to sai ko an yaƙe ka. Ko kaga na farko kenan. Kun gane wannan? Sallah, yaro na shekara 7 a umarce shi, in ya kai 10 a dake shi. Su ba za a yi mashi hukku ba, za a yi mashi wani ladabi ba sai ya kai 18. To kaga ya kai lokacin da an kada ke shi zai rama. Haka ne ko ba haka ne ba? Ita shari'a ta ije maka maganan nan ne na Bahaushe, ice tun yana ɗanye ake tankwara shi. Shi kuma wannan sai ya ce a bari ya bushe tukuna ya girma, kaga lokacin da zai kare kenan. Kun fahimci wannan da kyau ko? To ka dinga bi ka gani, za ga ita wannan tsari ne wanda take ta sauka akan tsarin Allah, kuma kowa zai iya abin da ya ga dama ba kwabo. Ita kuma tsarin Allah ba, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhaful iman. Shi na Allah a kwaba, kila mun gane. Su kuma wancan ba a mutum ya abin da ya so. Yanzu zaɓe za a yi, ko ba haka ba? In a tsarin Allah ne, duk wayannan 'yan takarkarun da ka gansu, to ba za a kalli jam'iyya ba, ba ruwanmu da fati. Ba za a kalli ɗan takara ba, ba za a kalli wa'inda suke tare da ɗan takara ba, sai an zo ranar zaɓe. Yan aka zo ranar zaɓe, ba za a ƙirga yawa ba. Kun gane wannan da kyau ko? Ba yawa za a duba ba, domin Allah ya gaya maka a wurare da yawa, walakin na aksaran nasi la yashkurun. Ko ba haka ba? Walakin na aksaran nasi la ya'lamuna. Mafiya yawan mutane ba sani ba. Kun gane wannan da kyau ko? Kaɗan ne suka sani. Wa qalilan min ibadiyash shakur, kaɗan ne cikin bayina suke gode ma Allah. Kun fahimci wannan da kyau ko? To kaga yanzu ita shari'a ba za ta duba yawa ba. Ka san abin da za a duba in aka zo duba akwati? Wane ɗan jam'iyya kaza, ƙuri'un shi 150. Wane ƙuri'un shi guda 7. To kaga wannan mai 150 shi ya ci zaɓe ko? To in a can ne ba shi za mu duba ba. 150 sai muka ga guda 120 karuwai ne. Kila mun gane. Guda 20 'yan luwaɗi. Kun gane? Sannan guda 7 su kuma duk ɓarayi ne, mashaya. Guda uku aka samu ɗaya ladan. Ilimin gane? Ɗaya liman, ɗaya Alaramma. Shi kuma wannan mai guda 70 sai aka samu mutum 60 duka mahaddata ƙur'ani. Kun gane? Sannan aka samu biyar dukansu limamai ne. Sai aka samu guda biyar, wannan aka samu karuwai guda biyu, wannan aka samu barayi guda biyu, sannan aka samu ɗan luwaɗi guda ɗaya. Shi gaba ɗaya a 70 ɗin nan da biyar kaf guda biyar ne ‘yan banza.
To mu a ƙa'ida kaga wanda ya ci zaɓe. Yanzu wancan ana gaya mana matuƙan ya ci, to karuwai ne, mulkin karuwai ne kawai ga nan su suka zaɓe shi, ko ba haka ba? Yan luwaɗi ne su suka zaɓe shi, ko ba haka ba? Wannan kuma ana gaya mana nagartattu ne mahaddata Ƙur'ani. To kaga ba wannan ake yi ba, ko ba haka ba? Za a ƙirga yawa ne kowane iri, da ƙuri'an karuwa da ƙuri'an limamin juma'a duk matsayinsu ɗaya. Shi kuma Allah ya ce am naj'alil ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alil muttaqina kal fujjar. Am naj'alil ladina amanu wa amilus salihati, shin zai daidai da wanda ya imani wanda ya aikata aiki na ƙwarai, kal mufsidina fil ardi, kaman mabannata a cikin ƙasa? Am naj'alil muttaqina kal fujjar, ko zai daidai wannan masu takawa ne da wa'annan fajirai ne a ce ɗaya suke? To in ka dinga bin tsarin sai kaga wallahi muna kanta akan lalura ne. Kun gane wannan da kyau ko? Ana kanta ne akan lalura. Isa ga ta kai mu tabaro. Kun fahimci wannan da kyau ko? Manyan mutane a tsari shine wanda ya a wancan tsarin wanda ya taka wani post. Inda ya kaji ana daktawa ne, prof ne, to nan ta ƙure. Jama'a, ba haka ba ne ba? Su ne manya, su ne in suna wuri to wuri ya haɗu. Wallahi wasu daktocin, wasu prof ɗin, wallahi jahilai ne, sun jahilci addini. Ina gaya maka, janibin Allah gaba ɗaya an yi ba su, amma manyan mutane. Haka ne ko ba haka ne ba? Waye ƙaramin mutum talaka gaba ɗaya ba a tashi. In ma ya zo sai a ije 'yan zamda su kore shi, ko sha'ani za a yi to sai a ɗibo 'yan banga. Kakkace an ɗibo 'yan banga ba don kowa ba ne, saboda talaka ne, kar ya zo, manyan mutane za su zo. Shi kuma tsarin Allah sai ce ma annabi wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashimi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayati dunya wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furda. Allah ya ce manzo Allah wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ka haƙurtar da kanka ga waɗannan da suke bautan ubangijinsu safiya da maraice, suna yi ne ba don komai ba sai don neman yardan Allah, don neman fuskan Allah. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatul hayati dunya, kar karkatar da idanuwanka ga wa'ancan 'yan duniya. Allah ya ce turidu zinatul hayati dunya, dan neman rayuwar duniya. Wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina, kakkabi wanda zuciyarsa ya shagala daga ambatanmu, wata ba hawahu, ya koma yana bin son zuciyarsa, wa kana amruhu furda, al'amarinsa ya zamo bata. Allah ce manzo Allah ka kuskura, wala tadarudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, kakka kuskura ka kori waɗanda suke bautan ubangijin safiya da maraice. Ma alayka min hisabi min shay, hisabin su ba shi a wurinka, wala min hisabika alayka alaihim min shay, haka su ma hisabinka ba shi a gare su. Allah ya ce ma annabi fatadaruduhum, je ka kore su, fatakuna min zalimina, ka zama cikin azalimai. Kila mun gani. To kaga tsarin sai ka ringa ganin ta yi hannun riga. Ita tsarin kawai ta ije duk wani mai matsayi yana zamowa mai matsayi ne yana da abin duniya. Duk darajar mai daraja ƙasƙantacce ne in ba shi da abin duniya. To kuma wallahi ita ta kai mu da haɗarin duk da muka tsinci kanmu. Ita ta kai mu a haɗarin da muka tsinci kanmu. Sai zama ga nan ba za mu zauna lafiya. Dan alkhairan da Allah ya sa a hannunmu ba ma bin shi da godiya. Kila mun gani. Shikenan sai Allah ya zara hannun shi.
Na faɗa a wurin karatu jiya, shi yasa ga ana ta karo, kuma Allah yana nusashe mu, amma wallahi ba mu ganewa. Kila mun gane. Kullum ba mu yadda da ni'iman da Allah yake mana ba. Tsarin kawai ta samu a wani tsari na me muke so kawai za mu yi, sai kuma ya zamo muna karo da abin da ba masu. Ana zaune ne kowa yana ihu, kuma ƙarya ne. Kowa yana ihu, ba yi da shi, ba yi da shi, ba yi da shi, ba daɗi, ba daɗi. Kowa ya matsa bakin aljihu. Mai shi ba yi da shi, mara shi ba yi da shi. Haka ne ko ba haka ne? Sai da aka waye gari mutum yana neman 1,000, ba wani mutumin Allahn da zai je tunkare shi ya ce ka taimake ni da 1,000. Yana zillimi, duk mai mutunci yana zillimi. Kuma Allah bai taba ije mutane a babu ba. A ce duka duniya babu, Allah bai tsara wannan ba. Wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fi rizqi. Allah ya fifitar da sashin ku bi sashi ne akan arziki. Kila mun gano wannan da kyau. Narfa'u darajatin man nasha, muna ainihin daga wanda muka so ne, muna daga darajar wanda muka so. Haka Allah ya tsara. Kun gano wannan da kyau ko? Shikenan sai aka ce kowa ya ce babu, kowa wayo, kuma ƙarya ne. Ce ai bahariya ne, ai bahariya ne. Haka aka rayu a kai. Kuma in ka zo daga mulkin Buhari zuwa yanzu shekara 8, me wannan ihun bai rasa suturan sawa ba, bai taɓa wayan gari ya rasa abin da zai ci ba. Haka ne ko ba haka ne ba? Ya rayu cikin mutunci, cikin arziki, amma dai bayi da shi. Ka ga an ki gode ma Allah. Ga wasu can su sun rayu suna suma saboda yunwa. Sahaba manzan Allah sun waye gari sutura babu. Sahabi mai daraja Mus'ab gashi ya rasu, an je rufe shi, suturan da za a rufe shi an kasa samu. Aka rufe kansa sai kafa ya buɗe, in aka rufe kafan shi sai kai ya buɗe. To rufe kan aka yi, aka nemo ganye aka yi attaching a kafa. Haka suka rayu sahabbai. Me yasa? Sun yadda suna gode ma Allah a yanda Allah ya ije su. Kila mun gane wannan da kyau. To mu duk da wannan ni'ima kowa ya ce babu. To shi kuma Allah baya zalunci, ya haramta ma kanshi zalunci, kuma bai dai zalunce ka ba. Kuma in ka je yi sai ya buɗa, sai ya haska ka. Wa ma rabbuka bi zallami lil abid. Sai kawai aka ɗauko, Allah ya kawo wani yanayi da za a yi walƙiya a ga kowa. Sai aka zo da maganar canjin kuɗi, aka ce ayi ayi a kai banki. Ashe yau matubula sara'ir ne. Ga wani mutum an gan shi yana tafiya mutsu-mutsu, inda zai ji ana raba naira 200 100 za a same shi a layi. Kullum ba ba ba, sai ga miliyan 8 a ɗakin shi. Miliyan 8 da ko ba da shi. Ga wani mai miliyan 3, jiya an gaya mu akwai mai miliyan 18 a ɗaki, da ko babu. Ilimin gane wannan da kyau. Bayan sati 2 sai aka ce to kuma Yanzu kuma fa ba cash, sai transfer. Kuɗin nan dai, kai da kuɗinka ka ce kana neman 50,000, a ce za a baka 2,000 dai na ce fa ni. Haka ne ko ba haka ne ba? Haka ake layi. Har yanzu ba mu wasu mu gane wannan ba. Kai da kuɗin naka, yanzu kuma a nuna maka daraja da matsayin inda ka fito. Kana ba ba kana samun 10,000, ba ba 20,000, ba ba 30,000, kai tasrifi da su yadda kake so. To yanzu gashi ana nuna maka kowa ka tsare shi. Dan Allah dai, da rayuwar nan na baya da ake ba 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 da yanzu, wanne yafi kuma? Guban an ba. Da wancan rayuwar na baya da ake ta ihu ba ba ana bahariya, da yanzu yanzu na 'yan kwanakin na yanzu, wanne yafi daɗi? Na'am, na baya. Ka gane haɗarin da yake ciki? Allah ya yi gaskiya. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya faɗa, ya ce kusa lokacin da Ubangijinku ya kiraye ku, ya shelanta mu, la in shakartum la azidannakum, wallahi in ne muku ni'ima kuka gode, Allah ya ce zan ƙara mu. Wala in kafartum inna azabi la shadid, in kuka kafirce, azaban Allah mai radadi ne. Alƙawari Allah yi kiliya, in ka gode a ƙara, in ka kafirce azaba ta zo. Yanzu ga shi dai ba a yi nisa ba, Buharin ma bai sauka ba, amma wannan yanayin da ake ciki, kowa ka je ka tsare shi, ka ce da Allah da za a dawo da 2019 kawai, a ɗan cik a ɗauko wannan rayuwa da wannan rayuwa, wanne ya fi? Sai ya ce maka 19, kuma a 19 ɗin ya ta butulci. Je yana neman 5,000 sai ya zufa. Wallahi ko je ina cikin gida, wani mutum ya waya ya ce da Allah ina gida ne. Na ce eh. Ina ina? Na ce mishi ina gida. Ya ce to da Allah bari ya zo ya mun transfer 2,000 in bashi cash, mai ne ya ƙare mashi. Ila mun gane, mai yanzu ya ƙare mashi, yana neman yadda zai yi dan zuba mu bumburutu, yan bumburutu ba transfer. Ya rasa 2,000. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ko irin wannan ga sunan da yawa. Shi yasa Bahaushe yake da wani karin magana, ya ce ka gode ma Allah ko a bakin me kake, ce maka ko a bakin kora. Wannan magana tana da muhimmanci, domin yanayin da kake ciki in ka tsaya sai ka ga kafuwan jama'a. An gane wannan? In ba a dawo an tafi haka ba, wahala za a yi ta sha wallahi. Dai ga wanda ya je ra'ayin Sufyan, fitina ta same shi, to ina ga wanda ya koma yana bin kawai tsari ne na constitution, wanda kafira tsari ne. Haka ma ya faɗa. Wa qaddamaha ala shari'ati llahi, yana gabatar da constitution akan shari'ar Allah. Ya constitution ga ta nan, ai tunda ta ce kai addinin da kaso kake so, ko kai musulmi ka ɗauki musulunci ka ɗabbaka shi a komai, to kana fara ɗabbakawa musulmi ɗan uwanka zai kyare ka. Kace za ka ɗabbaka sunna in and out, wallahi musulmi ɗan uwanka ahalus sunna shi zai fara kyamanka. Kawai abin da ake so a zama 'yan duniya kawai. In ka zama ɗan bariki to shi kenan. Jiya nake faɗi na ce hatta yanzu abin da zai baka mamaki, hatta karantaswa, wa'azantarwa, tarbiyyantarwa, ko a social media ne, sai ga malamin da yake cara ake mai dafifi, sai ya sa ƙube irin na 55,000 ko 70. Sai ya sa riga na alfarma. Haka ne ko ba haka ne? Ya an ga yana zuba shadda na irin yadi ɗaya 250,000, yana riƙe waya, dubawa a gan shi da waya irin na miliyan 150 ɗin nan, eh, ga har ɗaukan hotonta ake yi. Kila mun gane. Sai koma da ya ce ku ji tsoron Allah, ba ita ake kallo ba, suturarsa, duk kalmominsa ba ita ake ɗauka ba. To daga irin wannan sai ka ga malami ya karkace, tunda ba za a saurare shi ba, sai me? Sai ya fito a ɗan duniya sosai, sai koma yake halas yake haram. Daga nan kuma da'awar shi ta kare. Kun gane wannan? To amma ku kalli malaman baya, har yanzu a ji a nuno maka, ka je ka ɗauko hoton rabin sa'a na Malam Abubakar Gumi, ka ɗauko tafsiri a sa maka na Malam Abubakar Gumi ka gani, yawanci jallabiya ne. Haka ne ko ba haka ne ba? Da shi ya tarbiyyanci al'umma. Babbar riga shadda ce ƙwaya ɗaya da rawani, da ita ya tarbiyyanci al'umma. Kakkai nisa, ka gangaro har yanzu aka sa kasa ɗin Malam Jafar, sai ya gan shi da irin hulan na ustazai, galibi wannan wanda aka sa mata suna Alhaji ya sallami. Ba zan ƙarasa ba. Kaga ƙyallen da ke jikin Malam Jafar ba wani ƙyalle ne can can ba, amma da shi ya tarbiyyanci al'umma kuma ya yi ƙarko har yau. A nuno maka Albani, kaga wata jallabiya ce, kaga wata hula ko wanki babu, kuma wallahi da ita ne ya tarbiyyanci al'umma kuma ya yi ƙarko. Jama'a, mun gano wannan? Ka ɗauko irin su Sheikh Bawa Mai Shinkafa, su Alhassan Sai, duka irin rayuwar da suka yi kenan. Amma yanzu wannan waizan da ake kai, wallahi alama ne na malamai ba za su yi ƙarko ba. Kila mun gane, za su yi ƙarko ba, ‘yan fa ne kawai, an bi zamani. To shikenan, da wannan zamanin ya wuce, ba ta kai ake yi ba, tunda ana maganan zamani ne, ana maganan duniya ne, ana maganan kece tsara ne. To ita kuma da kake gani irin wannan tsuntsu ne, in ka ganta a kanka, gobe a kan wani ne. To da zarar an waye gari ba wannan daman tare da kai, shikenan fa an kai ka makabartan tarihi. Da an samu ga wani ya fi ka kecewa, to shikenan an kai ka makabartan tarihi. Su daga malamai, ku dawo ku kanku, wallahi ku shiga taitayinku. Shi wannan layi da ake kai ana son ne a yi ƙarko. Idza mata bunu adam in qada amaluhu illa min thalathi: sadaqatin jariya aw ilmun yuntafa'u bihi aw waladin salih yad'u lahu. Da da kwanta ya mutu, dukkan aiki ya tsaya sai guda uku: sadaka mai gudana, ilimin da ake amfanuwa da shi, ko yaro sali wanda yake masa addu'a. To ilimin yuntafa'u bihi, ilimin da za a amfana da shi. Kaga yana nuna maka zaka ci gajiya ne duniya, ka ci lahira. Ka koma yadda Allah ya ije ka, kai dai ka daure ninyan, ka daure zuciyanka, ka isar da saƙon Allah, ka tarbiyanci al'umma, saura ka ba su da Allah. Man kana tunanin sai ka hau dalleliyan mota sannan za ka yi daraja, wallahi ka yi mummunan zato zuwa ga Allah. Sai ka kece kyalle za ka yi daraja, wallahi su uzanni billahi. Sai ka samu kankararren gida za ka yi daraja, su uzanni billahi. Abinda Allah ya baka na daraja ta ilimi, ta fata, ta ƙur'ani, wallahi ya fi wannan.
Walaqad atainaka sab'an min al-mathaniya wal qur'an al-azim la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan min wa la tahzan alayhi wa hafiz janahaka lil mu'minin. Haka Allah ya ce manzon Allah, walaqad atainaka sab'an min al-mathaniya, haƙiƙa mun baka bakwai wanda ake maimaita karantawa, shi ne suratul Fatiha, wal qur'an al-azim, da abin karanta mai girma. Da wannan la tamuddanna aynaka ila ma mata'ana bihi azwajan min, karka karkatar da idanuwanka zuwa ga nau'i nau'i na abubuwan da muka ba su na rayuwar duniya. Allah ya ce manzon Allah kaka karkatar. Fatiha da Qur'ani da muka baka wallahi ta ishe ka, ta ishe ka arziki. Wala tahzan alaihim, kakkai bakin ciki a kansu. Wa hafij haka liman tabaka minal mu'minina, kai tawazu ka sassautar da fukafukanka ga mummunan da suke biye da kai. Kila mun gane, ka ji alfahari da manya-manyan gidaje, alfahari da ababen hawa, alfahari da sutura ta alfarma, ba shine abin alfaharinka ba. Abin alfaharinka gashi an gaya maka. Me ya abin alfaharinka? Musulunci da Qur'ani. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu huwa khairu mimma yajma'un. Allah ya ce da falalan Allah da rahamansa, falalan Allah Islam, rahamansa Qur'an, fa bi dhalika falyafrahu, da wannan ku yi alfahari. Da shi yake alfahari jama'a. Kun gane wannan da kyau ko? Kuka koma abinda kawai ya za a yi ne mu karɓi wurin mutane, ba mu karɓi a wajen Allah ba. Sai ya zama ka zama alimin umma, daidai lokacin da wani ya zama alimin daula. Dukka waɗannan biyun, to an ce nemo malaman banza, wallahi ta ƙare a nan. Kila mun gani, domin duk sun tashi a alimin milla, mai nuna hanya. Shi ba kan shi yake nuna ba, yana nuna hanyar manzan Allah. Kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa malai ya faɗa, ya ce ba'adun nafi ya ƙuluna, sashin mutane ya ƙulu suna cewa ma dama afta fulan bi kaza fa nahnu yas'ana ma qalahu fulan aw ma dhahaba ilayhi. Yace sashin mutane suna cewa matuƙan wani zai bada fatawa akan kaza, hamu wallahi ya wadace mu. Ai ma qala lahu fulan, ai abinda wani zai faɗa, aw ma dhahaba ilayhi, ko abinda ya tafi akan shi, wallahi mu muna nan akan shi. Idza kanat fatawa tawafiqu ahwa'ahum, amma idan wannan fatawan da ya bayar ta yi daidai son zuciyarsu, fahum yaltamisuna aqwalul ulama, su sai ga suna kutsa ma maganganun malamai, wa yaltamisuna minha, suna ainihin kutsa mata ma yuwafiqu ragabatihim, abinda ke daidai da son zuciyarsu. Wala yasaluna an dalil, ba sa tambayan dalili. Inda yana kaunan wani kawai abinda ya faɗa zai bi, ko da ya saba ma nasi. Mad dalilin fulan wa mad dalilin fulan, menene dalilin wane da wane, ba ci suke ba. Bal yaltamisuna rakhsu fi hadha alwa'i, su kawai abinda suke cira shine ar-rakhsu fi hadha alwa'i bila shak, suna kutsawa ne. Kun gano wannan? Suna kutsawa ne zuwa ga rahusa, suna kutsawa ne zuwa ga arhan wannan uquba da Allah ya ce zai ma duk wanda ya saba ma manzon Allah, bila shak. Mala ya ce ba tare da shakka ba, domin Allah ya ce an tusibun fitina, fitina zai same su. Fitnatu fil qulub, yace fitina da ake magana fil qulub, a cikin zuciya, bi an yasrifa Allahu qulubuhum, domin Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai karkatar da zukatansu, wa yusibuhum bizai, sai ainihin zuciyarsu sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shafa mata karkata, sai ta je zuwa ga karkata, wadalal, da bata, la'annahum raddu hadith rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, domin su sun yi raddin hadisin manzon Allah, wa raddu amra rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun yi raddin umarnin manzon Allah, taba'an li ragabatihim, domin bin abinda suke kwadayi, wa ahwa'ihim, da san zuciyarsu, kama qala Allah subhanahu wataala, kamar yadda Allah ya faɗa, Qul siru fil ardi, Allah ya ce ku yi tafiya a cikin ƙasa. Thumma anzuru kaifa kana aqibatul mukaththibina, sannan ku lura da ƙarshen wa'inda suka koma suna ƙaryatawa. In kun yi tafiya a doron ƙasa ko da tunani, sai kun ga ma'anan abin da malam yake ishara. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa jama'a. Ina ganin sai mu tsaya a nan. In Allah ya kai mu karatu na gaba, sai mu ɗora akan daga inda malam ya ce faman balagahul haqq anillahi wa rasulihi thumma arada anhu taba Allah hawahu wa shahawatihi wa ragabatihi aw irda ala ahadin minan nasi fa innahum yusabu zai kama qala subhanahu wa ta'ala wa idza ma unzilat suratu. In mun zo sai mu matashi akan ta. Allah ya mana gudunmu. Abinda makaranta da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara, bismillah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.